Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da kasancewa a cikin wani bidiyo daga channel ɗin Biniya Tech. A wannan bidiyon, insha Allah, zan nuna mana yadda za mu gyara wannan matsalar wadda kuke gani akan wannan screen ɗin. So kafin mu je da gabatar da bidiyon kai tsaye, idan ka sabon zuwa wannan channel, kada ka manta ka danna subscribe. Idan kuma bidiyon ya burge ka, kada ka manta kai like. So mu je cikin bidiyon kai tsaye.
Ok. Abu na farko shine mu je cikin settings na kwamfutan mu. Ba mun je cikin settings, sai mu click akan Windows update security. Ba mun zo update security, sai mai ƙasa, sai mu taɓa kan wannan advanced ɗin nan. Ba mun taɓa kan advanced, sai mu scroll down, za mu ga, sorry, so ba wurin nake nema wani, bari na yi ƙasa. Na fito, sorry, na fito ne, bari na yi ƙasa na duba. So idan kun duba a nan gefe, ga wani wuri wani aka recovery, sai mu click kan shi. Ba mun taɓa kan recovery, za mu ga a wannan wurin starting up from device, ga nan har dai zuwa USB. So nan ne za mu gyara matsalar mu, sai mu taɓa kan restart now. So kwamfuta mu fa za ta
Ok, idan ka taɓa restart, kwamfutar za ta kulle. Idan ta kulle, za ta kawo ku cikin wannan gurin kamar yadda kuke gani.
Shi za mu jira. Ina recording ne akan desktop. So idan ta kawo wannan wurin, sai ka yi ƙasa, ka taɓa wannan wurin na tsakiya kenan, wannan wurin troubleshoot. Bayan ka taɓa kan troubleshoot, sai ka taɓa kan advanced. Bayan ka taɓa kan advanced, sai ka abin nan, sai ka duba da kyau me suka baka. Wanda starting off settings ɗin nan, sai ka taɓa shi, sai ka taɓa kan restart, sai ka jira. Ok, kamar yadda kuke gani a nan ne, ina amfani da screen transfer ne, wancan ya lock, amma ga kwamfuta nan. Kamar yadda kuke gani, aka ce muku ku taɓa a number 7, F7, za ta muku disable drive C, a drive ɗin za ta muku disable. Wannan matsalar tamu wadda ba ta bar mu install ɗin drive. To za ka iya taɓa direction F7 ko kuma F7 ɗin. Ok, number 7 za ta yi ma aiki. Daga nan shikenan, kwamfuta ka za ta yi booting. Idan ta booting ta buɗe, insha Allah idan kai install ɗin drive zai yi normal normal ba tare da wata matsala ba. Bari mu jira kwamfuta mu ta yi booting, dan wannan ba zai taɓa baka matsala akan kwamfutar ka ba. Insha Allah za ta buɗe, sai mu jira. Duk lokacin da ka je a install ɗin drive ko kwamfutar tana baka matsala wurin install ɗin drive, idan ka bi wannan hanyar, insha Allah drive ɗinka zai koma aiki normal ba tare da wani matsala ba. Ok, bayan kwamfutar mu ta yi booting ta buɗe, komai na lafiya lau, ba abin da ya fita. Kada ku ji tsoron komai, ku yi aikin ku yanda ya kamata. So duka duka anan bidiyon zai dakata, mu kasance a wani bidiyo na gaba. Idan kuna da wani problem wanda kuke so a muku bidiyo dangane da shi, sai ku kuma da shi, insha Allah za mu duba. So thank you da kuka kalla.